Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, Annabin tsira, Annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Dukkan muminai sun sallama, sun yi imani, sun miƙa wuya game da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba su labari cikin abin da ya gabata da abin da zai zo har zuwa tashin alƙiyama, har zuwa ƙarshen al'amari, ƙarshen da ba ta da ƙarshe. Al'ummar musulmi sun yi imani da cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ba shi ilimin da Allah subhanahu wata'ala ya ba shi ilimin da bai taɓa baiwa wani abin halitta ba. Manzon Allah shine likitan likitoci. Manzon Allah shine mafi hikimar masu hikima. Dukkan mutafalsifa, dukkan likitoci, dukkan wasu fasihai haziƙai da suka ƙware a kowane fanni na ilimi sun yadda, sun sallama cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗara su sanin sirrin wannan ilimi da suke alfahari da shi. Saboda a cikin maganganunsa akwai abubuwa manya-manya waɗanda suka gagari tunanin masu ilimi. A cikin hukunce-hukuncensa akwai abubuwa manya-manya waɗanda suka kiɗima hankalin masu hankali. Saboda shi Annabi sallallahu alaihi wasallam duk abin da ya yi wahayi ne, kamar da Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha. Baya magana da son zuciya, wahayi ne kawai ake masa, salawatu rabbi wa salamuhu alaihi. BBC sashen Hausa sun hira da wata mata wacce ta yi magana da ta ɗauki hankali kuma ta janyo kace na ce. A cewarta, tsaka ba ta da wata guba irin yadda mutane suke faɗi. Tsaka ba ta kisa kamar yadda mutane suke faɗa. Hakan ce ta sa mutane suke ta kace na ce akan lamarin, har ta kai ga wasu daga cikin malamai sun fara yin magana akan abin, suna masu bayanin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi sharrin tsaka da yadda Annabi ya umarce mu da mu kashe tsaka. Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah ɗaya ne daga cikin malaman da suka yi bayani akan wannan batu, suka yi bayani na hikima, bayani na ilimi. Bari kai tsaye mu saurari maganganun ta cikakku, daga bisani sai mu biyo baya da martanin Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah ga wannan magana da ta yi, wacce baƙuwar magana ce a wajen waɗanda suka jima suna jin cewa tsaka guba ce, kasancewar aikace an samu ta faɗa cikin abinci an ci an mutu, ga kuma yanda matakin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a ɗauka a kanta. Kuma duka malaman musulunci sun haɗa kan duk dabbar da manzon Allah ya ce a kashe to mai cutarwa ce. Annabi bai taɓa umarnin da a kashe wata dabba da bata cutarwa ba, sallallahu alaihi wa sahbihi wasallam. Duk da yake a cikin zancen ta in kuka saurara, ita ma bata kora cutarwar tsaka ba, amma a ce wata a cikin cikin tsakar ne babu cutarwar, wajen jikinta ne ke ƙwayoyin cuta irin su typhoid da sauransu. To amma kuma ai akwai ƙwari da yawa irin su ƙadangare, duk suna yawo a ban ƙasa. Idan jiki ne ke goga, su ma za su gogi kowace irin cuta. Kaga kenan akwai nazari. Hatta ɓera, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa ɓera ya faɗa cikin kitse, Annabi ya ce abin nan a ɗauke iya inda ɓeran ya faɗa, iya inda ya faɗa a cire kitsen gaba ɗaya iya gurin. Annabi ya ce a yadda ku ci, manzo Allah ce ku je ku ci kitsen ku. Ku kula fa, ɓera fa, duk da ƙazantar ɓera da ciye-ciyen ɓera da kurɗe-kurɗen ɓera da yawansa cikin kwatami da sauransu, amma dai ga abin da Annabi ya faɗa, saboda Annabi ya san baya ɗauke da guba, amma ya faɗa akan tsaka in an ganta a kashe, sallallahu alaihi wasallam. Likitan likitoci kenan. Na yi wannan ne na ɗan tsawaita bayani domin ku fahimci hatsarin da ke cikin fatawar ita wannan baiwar Allah. Bari mu ji abin da ta ambata da sunan ilimin dabbobi. Sai dai zan iya bakin ƙoƙari wajen rufe muku wasu hotuna masu tada hankali, shine hoton tsakar. Kasancewar tsaka tana da munin halitta sosai. Ban so BBC suka saka hotunan tsakar ba saboda hatsarinta da kwarjininta na tsoro mai ban tsoro, horo ce tsaka. Kaji ana nufin horo da ake faɗi, to tsaka tana cikin horurrukan dabbobi. Ba wanda zai kalli tsaka in bai ƙarfin hali ba face ya ji wani yam a jikinsa. Ina ganin kallon wannan tsaka ɗin zai iya cutar da mace mai ciki, zai iya cutar da mutumin da yake da ɗan wani razani na shaiɗanu haka. Hakan ce ta sa ni daga janibina zan iya bakin ƙoƙari in rufe don kada wani ya cutu da kallon wannan tsaka. Don haka za ku saurari sautin wannan baiwar Allah a gurin da hotunan tsaka ɗin suke.
Sunana Dr. Zainab Abubakar, ina aiki da FCTA ƙarƙashin Agric and Rural Development Secretariat a matsayina na babban likitan dabbobi wanda nake kula da sashen asibitin dabbobi da ke Nyanya a Abuja. Abin da yake faruwa, ko in ce maganganun da ake yi game da tsaka wajen cutar da al'umma. Tsaka ba ta da wannan guba mai kisa da ake maganan cewa ko a cikin yawunta ko a cikin jikinta. Ba kamar macizai ba da suke da wannan dafi. Shi ba shi da dafi gaskiya. Sai dai jikin shi ne da yake yanayin duk inda ya shiga yakan ɗauki ƙwayoyin cuta, a ƙasa ne, a'a a ruwa ne, A'a, duk dai inda ya samu kanshi yakan naɗa waɗannan ƙwayoyin cutan a cikin shi, to ta nan ne yakan ba wa mutane cutan. Babu sinadarin da shi kanshi sinadarin da ake cewa guba a jikinta. Abin da yake faruwa shine a kashin tsaka ko kuma a fitsarin tsaka ko kuma a jinin tsaka akwai ƙwayoyin cutan bacteria, akwai ƙwayoyin cutan protozoa, wani lokaci har virus ana samu a cikin kashin tsaka. Kuma abin da yake faruwa, su ma ɗin suna ɗauka ne daga ƙasa, a'a, wajen yawancin lokuta ƙwayayen waɗannan ƙwayoyin cutan suke ɗauka daga cikin bayan gida, a'a, daga cikin fitsari. Idan suka ci sai su ƙyanƙyashe shi a cikin cikinsu. To sa'ilin da suka zo wajen yin rayuwansu a gidajenmu da makarantu, suka yi bayan gidan ko kuma suka yi fitsari a cikin abinci, a'a, a cikin ruwa, a'a, ko akan wurin zama ne haka, mu kuma jama'a wajen mu'amalanmu muka zo cin abincin ko shan ruwan, shine muke ɗaukan waɗannan ƙwayoyin cutan. A cikin bacteria ɗin da suke ɗauke da su akwai waɗanda sata izon su kuma waɗannan bacteria su ne suke da sinadarin guba wanda ake ce musu toxins. Bacterian ne suke da shi. Saboda haka shi tsaka aikin shi kawai ya ɗauki wannan ƙwayan cutan bacterian ya zo ya saka mutum ya ci a cikin abinci, sai mutum ya kamu da cutan. Saboda haka shi tsaka a veterinary medicine muna za mu iya ce mishi shi vector ne, wato shi ne mai ɗaukan ƙwayan cutan yana yaɗawa, amma ba wai shi ne mai sa cutan ba. Hanya na farko da za mu kiyaye kuma za mu raba kanmu da tsaka shine rage shirgi a waje. Tsaka yana amfani da wannan kafan ne wajen neman wurin zama, su lunguna da saƙo da ramuka, nan ne yake samu ya zauna kuma ya yaɗu. Sannan na biyu kuma ya kasance akwai muna routine fumigation na gida, wato feshi kenan. A dinga yin feshin gidaje da magungunan ƙwari, wanda shi ma tsaka duk waɗannan magungunan suna kashe su. Akwai ayyuka research da aka yi a garuruwa daban-daban a nahiyarmu na Afirka da wajen Afirka, wanda ya nuna cewa shi wannan Salmonella typhimurium ɗin, wanda shi ne yake kawo typhoid, to tsaka yana ba da gudunmuwa sosai-sosai wajen transmitting ɗin wannan typhoid ɗin a mutane daga bayan gidan shi.
To ‘yan uwa, kun saurari jawabanta kuma kun fahimci inda ta dosa. Yanzu kuma bari mu samu ku jawaban Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah game da wannan batu. Ku saurari jawabansa, ku saurari nata, ku auna, ku yi hukunci da kawunan ku.
Akwai firar da na ga BBC sun saka da wata mata tana magana akan abin da ya shafi lamarin tsaka. So zan saka shi tukunna, shine farko, sai an ji abin da ta faɗa, sannan sai in zo in biyo shi da bayani na shari'a, sannan mu faɗa ma BBC da duniya gaba ɗaya. Duk yadda wani mai bincike zai gama bincikensa, wala a matsayinmu na musulmi, tunda manzon Allah ya faɗa, wallahi annabi ba zai ce al'umma ta ɗauki wannan matakin ba matuƙar abin babu cutarwa tattare da shi. Bari mu ji abin da ita wannan mata take faɗa akan abin da ya shafi lamarin tsaka. A yi haƙuri, bari in abin nan.
Yana ba da gudunmuwa sosai sosai wajen transmitting ɗin wannan typhoid ɗin a mutane daga bayan gidan shi. Sunana Dr. Zainab Abubakar, ina aiki da FCTA ƙarƙashin Agric and Rural Development Secretariat a matsayina na babban likitan dabbobi wanda nake kula da sashen asibitin dabbobi da ke Nyanya a Abuja. Abin da yake faruwa, ko in ce maganganun da ake yi game da tsaka, ake maganan cewa ko a jikin yawunta ko a cikin jikinta, ba kamar macizai ba da suke da wannan dafi.
Kun ji, sai ta ce tsaka ba ta da wannan gubar. A'a, ta yaya za a yi mu yadda da ke likita bayan muna ganin? Ni yanzu na san yanzu ko kwanaki a social media nan akwai a kudancin Najeriya nan guri ne mutane ne suka yi girki, da suka yi girki sai suka manta Suka zo suka ci abincin, da aka zo aka same su duk sun faɗi sun mutu. Su biyu ne, ina maganin mata. Da aka buɗe miyar sai aka ga tsaka a ciki. Sana akwai waɗanda an san cewa akwai family guda da kusan mutum 14 lokaci ɗaya da suka sha shayi, ba wanda bai bakunci lahira ba. Da aka zo aka zazzage shayin, sai aka ga cewa tsaka ce ta zo ta faɗa ciki, shine dalilin mutuwar. Amma bari mu batta ta ƙara samu ji.
Ba shi da dafi gaskiya, sai dai jikin shi ne da yake yanayin.
Ba mu rufe hotunan tsaka da ke kan kwalbar wayar da Malam Asadu Sunna yake ɗagawa ba, kasancewar hoton bai fito sosai ba, amma wanda BBC suka saka, wanda shine asalin bidiyon, hoton tsakar ya fito raɗau, yana da muni ƙwarai da gaske. Zai wahala mutum ya kalla ba tare da gabansa ya faɗi ba ko ya ɗan ji wani abu na razani ba, musamman ana zooming ɗin hoton tsakar a ɗauko idonta ƙuru-ƙuru, idonta za ka gan shi ya fi kama da ido na shaiɗanu. Allah ya kyauta.
Duk inda ya shiga yakan ɗauki ƙwayoyin cuta, a ƙasa ne, a'a a ruwa ne, a'a duk dai inda ya samu kanshi yakan naɗa waɗannan ƙwayoyin cutan a cikin shi. To ta nan ne yakan ba wa mutane cutan. Babu sinadarin da shi kanshi sinadarin da ake cewa guba a jikinta. Abin da yake faruwa shine a kashin tsaka ko kuma a fitsarin tsaka ko kuma a jinin tsaka akwai ƙwayoyin cutan bacteria, akwai ƙwayoyin cutan protozoa, wani lokaci har virus ana samu a cikin kashin tsaka. Kuma abin da yake faruwa, su ma ɗin suna ɗauka ne daga ƙasa, a wajen yawancin lokuta ƙwayayen waɗannan ƙwayoyin cutar suke ɗauka daga cikin bayan gida, a'a daga cikin fitsari. Idan suka ci, sai su ƙyanƙyashe shi a cikin cikinsu. To sa'ilin da suka zo wajen yin rayuwansu a gidajenmu da makarantu, suka yi bayan gidan ko kuma suka yi fitsari a cikin abinci, a cikin ruwa, a'a ko akan wurin zama ne haka, mu kuma jama'a wajen mu'amalar mu muka zo cin abincin ko shan ruwan, shine muke ɗaukan waɗannan ƙwayoyin cutar. A cikin bacteria ɗin da suke ɗauke da su akwai waɗanda sata izon su kuma waɗannan bacteria su ne suke da sinadarin guba wanda ake ce musu toxins. Bacteria ne suke da shi. Saboda haka shi tsaka aikin shi kawai ya ɗauki wannan ƙwayan cutar bacteria ya zo ya saka mutum ya ci a cikin abinci, sai mutum ya kamu da cutar. Saboda haka shi tsaka a
Dala idan an ce guba ko poison, ba shi bane abinda idan ka ci yanzu nan take-take yana iya maka illar da zaka mutu? Mai bambancin shi dama da acid? So bi tajriba, abu ne da idanmu yana gani, idan tsaka ta fada cikin abinci aka ci ba a sani ba, tana iya kashe duk wanda ya ci abincin. Dama ai shine poison, ai guba. Ai mu ba ruwanmu da dama, ba wai ce tsaka tana ɗauke da guba irin na maciji yadda in ta fesa ko wani ta sare ka yana yi ba. Wanda ya faɗi wannan maganar dama. Amma abin da ake magana a jumlace, tana ɗauke da abin da yake cuta ne da take kisa ko ba ta yi, shine kawai abin da zai baku mamaki. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi maganan nan fa sama da shekara 1000. A lokacin da annabi ya yi magana ya ce idan kun ga tsaka a gidajen ku ku kashe ta, akwai wanda suka dinga wa hadisan izgili. Sai mutum ya dariya, sai ka ce ha wai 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 mai tsakate da za a kashe ta. Amma yanzu a hankali a hankali ana ganin illar abu. Idan muka tafi cikin littafin al'imamu Muslim, sahihinsa kenan, babi da ya kawo a cikin littafinsa, babu stihbabi qatlil wazagi, babin da ke magana mustahabbi ne idan ka ga tsaka a gidanka ka kashe ta. Al'imamun Nawawi da ya tashi, al'imamu Muslim ya kawo hadisi mai lamba 2240, hadisin Abu Huraira, manzon Allah ya ce man qatala wazagatan, duk mutumin da ya ga tsaka ya kashe ta, fi awwali darbatin, a farkon duka ta mutu, falahu kaza wa kaza hasana. Annabi ya ce yana da kyakkyawan lada guda 10 a gurin Allah. Wa man qatalaha fi darbati thaniya falahu kaza wa kaza. Sai annabi ya faɗi wannan, sai ya ce lidunil ula, ba ga wancan dukan na farko ba. Wa in qatalaha fi darbati thalitha falahu kaza wa kaza hasana liduni thalitha. Ma'ana idan ka dake ta A kisa na ɗaya ko na biyu ko na uku ka kashe ta. Yanzu dan Allah kuna ganin zai yiwu Annabi ya ce a kashe dabban nan, in an kashe ta akwai lada idan babu wani cutarwa da take da shi ga ɗan adam dama ta hanyar tana kisa? So mu muna kan abin da Annabi ya faɗa mana, babu ruwanmu. In dai musulmi ne kai, muna faɗa maka, idan ka ga tsaka a gidanka ka kashe ta, wallahi lada Allah zai baka. Wannan kenan. Al'imamu Abu Dawuda da ya zo cikin littafinsa na sahihi ya buɗe shi ma babi ƙarƙashin wannan. Al'imamu Abu Dawuda, babul waladu lil firashi, a nan ya kawo maganan abin da ya shafi a wannan misali, ya bayar da abin da ya shafi wazaga, amma ya buɗe babi, babu fi qatalil auzagi, babin da ke magana akan abin da ya shafi kashe tsakake. Ya kawo hadisi na 2263. So ina so ku gane cewa a matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina, al'alam ɗin duk wani wanda ba Allah subhanahu wa ta'ala ba, babu wanda bai shiga cikin jinƙan da tausayin manzon Allah ba. Amma ba tsaka ba, za ku ga akwai dabbobin da Annabi ya kira su ya ce musu fasikai. Daga ciki akwai hankaka, akwai bera. Annabi ya ce ko a harami aka gansu a kashe su. Daga ciki akwai wata dabba yanzu da aka yi bincike aka gano dalilin da yasa Annabi ya ce an ganta a kashe ta. A daji kaka kawai za ta yi feshin wuta da kanta. To akwai garin da ta fesa wuta sai da ta yi sababin sama da gidaje 10,000 ta ƙona. Ashe ba yadda za a yi. Saboda haka dama ko mu gane illa ko kan mu gane, mu tunda Annabi ya riga ya faɗa mana cewa in an ganta a kashe ta, to wallahi dama ba yadda za Annabi ya ce a kashe ta idan ba cutarwa take yi ba. Da kuma cutar yanzu muna kallo ta yadda mutane idan suka ci abin da tsakar ta riga ta faɗa, mutuwa ake yi. So in ba poison ba ne, menene dama idan an ci nan take ka ci da daddare kafin gari ya waye, ainihin wato ka mutu. Wannan shine. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace.